Bari mu ji zancen wani wanda ita ce ta zamo ya yi zantuka da yawa, amma a cikin wannan zance zama ɗaya mukhalafat na tauhidi da yawa. Wai fa nan ana so a tabbatar da shirka ne, ai ma Allah kishiya tare da manzon da ya turo mana, sun faɗa da bakunan mun ja baya, yau ma in Allah so za mu ƙara ji. To a ƙoƙarin tabbatar da wannan sai aka yi mukhalafat da yawan gaske wanda za mu ci su insha Allah. Amma mu kula da wannan maganar. Duk musulmi shirka ita tafi mai nauyi fiye da komai. Amma shi wannan da yake ɗalibin shirka ne sai yake nuna maka shirka ma ba wata aba ba ne. A'a, ai manzon da Allah ya turo wannan nan. Dama haka salon mushrikai, ai wata kalma da ta taɓa darajar shi to ya ma fi shirka ne. Ya ma fi shirka. Wato shirka ma ba komai ba ne. Ko an ce ta ko an yi ta wannan dama a gidan take, a gidan ne suke. Sai yasa za su iya faɗin haka. Kada mu tsawaita mu ganganun suna da yawa, bari mu ci wannan maganar mu dan ta'aliki kai sai mu wuce na gaba. Dan ku fahimci shirkan nan fa yau shedan ya bazo sojoji sun taho ƙofar zukatanku da bindigogin su. Don haka sai ku tashi tsaye wurin samun silke da kuma manyan bama-bamai da ya fi nasu. In ku ba haka ba, to kun jefa kanku cikin garari, shirka ta huda muku zuciya, kuma duk wanda shirka ta huda shi ya tafi. Kun dai ji wannan bayanin, shirka ba ta mai wani girma kamar su'ul adabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shirka ba ta mai girma kamar su'ul adabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yake so ya ce? Shirkan nan da ake yi gara ita da wanda yake maraddi da ya ta haƙiƙut tauhid. Shi fa wanda ake maraddi fa ya tabbatar da tauhidi ne, wanda dan musulmin duniya yana tabbatarwa cewa idan aiki ne na bauta kowane iri, ko istigasa ko isti'ana, ba zan yi ma wani ba ko ba zan ɗauka in miƙa ma wani ba sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya cikin annabawa ne ko cikin mala'iku ne ko cikin salihan bayi ne, ba zan ba kowa ba. To wannan su'ul adabi ne ga wannan annabawa da ya ce ba zai karɓi ba zai niƙa isti'anan shi ko istigasan shi gare su ba. Kaga yanayin yadda shedan yake yin fassara, su kuma a wannan suke tabbatar maka wato gara shirka. To dama cikin shirkan su. To wannan maganar ban kaurarriyan magana ce, ba ta da gaba ba ta da baya. Da ban tsoro a ce a wannan zamani an samu mutum da zai tsayaye wannan magana, kuma wai shi nan a malamin musulunci ne mai gaya ma duniya saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk wanda ya bar makarantar tauhidi ya taɓe ya gama. Duk yadda ka je kowace makaranta ce, in ba gina ka ake kan tauhidi ba, to ka taɓe, ka yi asara. Sai dai a sa maka girman kan da babu shi, sai ta jin kanka wani abu amma ba komai ba ne wurin Allah, wurin bayan Allah ma kai ba komai ba ne. Mushriki zindiki, a haka bayan Allah ke ganin ka. Kai kuma a zo a bakka da haddan wasu abiyatu da babu ladan ko sisi, ko ladan sisi babu, ka zo kai ta buga ƙirji, ka haddace baitin shehi wane ko waliyi wane, kai ka ce aya ce daga cikin Alkur'ani. Dan haka dai kun ji da kunnen ku. Bari mu ƙara ji sai mu dakata haka. To kun dai ji waɗannan mutane, kun ga da suka ɗauki shirka dan cikinta suka kullum su ci su sha a cikinta, su ƙoshi su yi tatil a cikinta, gaba ɗaya ba su san me shirka ba. Inda da lokaci da na sa muku sautin wani fa da wai yake fassara shirkan ma shine tauhidi. Da aka tabbatar akwai uluhiyya, akwai rububiyya, akwai al-asma wa sifat, to wannan shine ainu shirk in ji su, ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, yanzu zuciyata na hararo mutum uku cikinsu da suka faɗi wannan kalma. Tarbiyyan kakanninsu Mu'tazila da suka kira wannan ta'addudul qudama, dan haka wai an tabbatar da abin bauta uku ne. To kaga yadda Allah ya doda basira a zuciyar, sun kasa gane menene tauhidi. Wai yanzu ana fassara tsantsan tauhidin shine shirka, shirka kuma shine tauhidi. Ai hakan ina tuna mutum uku cikin su da suka ce babu babbanci tsakanin Allah da Annabi, shi ma wannan ya faɗa. Za mu ji sautin nasu insha Allah. Babu babbanci. Allah shine Annabi, Annabi shine Allah. Wasu ka kan ƙara sai dai kar ka ce mishi Allah. Eh, amma dai a zuciya haka zaka ɗauka. Siffan Allah ce aka zo aka ajiye maka. To wannan addini wallahi bala'i ne, musiba ne ya shigo ma Afirka. Wallahi musiba ne. Duk wanda ya mutu yana irin wannan addinin ya mutu bai bauta ma Allah ba. Ya mutu mushriki, gara su ji wannan kalma don su yi tunani.